Ɗalibi ba yau a makaranta idan yana cin na ɗaya, idan wani yana so ya ci na ɗayan, sai ya kai shi gurin boka kawai, sai mai sammu. An sha kawo mana wannan kes ɗin. Yaro yana da ƙoƙari, yana da basira, yana ɗaukan aji na ɗaya, yana ɗaukan kaza a jami'a. Wallahi sai a zo a ɗora masa wata masifa. Duk ranar da ya zo aji, in ana karatu, sai ciwon kai ya kama shi mai tsanani, ba zai iya sauraron karatun da ake ba. Kuma baya tashi yin ciwo sai ranar jarrabawa. Duk ran da ya zo zai zana jarrabawa, to bai da lafiya. Duka wannan yana nan barkate. Malam, har 'yan ƙwallon fatsafi suke, 'yan ƙwallo, 'yan bal. Sai mutum wai ya je wai ba boka, wai ya tsafe masa kafarsa, wai in dai ya buga kaf to sai ya ci. An raba mutane da tauhidi, an hada su da shirka, an raba su da Allah, an hada su da wani Allah. Ga mutum ya sai mota sabuwa sabuwa, sai kai aje a tsafe ta, a rataya masa layu da guraye a ƙarƙashin sitiyarin motarsa, a farke kujerar motarsa inda yake zama shi direba, a shimfiɗa masa wasu layu. Malamin ya ce, mun gama da motarka, duk inda kake so ba wanda ya sai ɗauke ta, ba za kuma ta taɓa yin haɗari da kai ba. Wani lokacin ma hoton wani malamin za a bashi. Kasa akwai wasu malaman da an mai da su gumaka. Duk wanda kaga a jikin motarsa ya liƙa hoton wani shehi ko wani malami, to akwai wani abin da yake nufi a jiki.